Aboki ko kuma abokin kasuwanci, ko kuma asibiti, ko kuma makaranta, ko kuma kamfanin da ka sayi kaya za ka tura musu, ko kuma professionals irin kamar su likitoci da masu yin harkar sport, wato wasanni, consultation fees da sauransu, ko kuma biyan wato license da ake yi. Duk waɗannan za ka yi turawa ta domiciliary account ɗinka. Amma dole sai kana da cikakken bayani na shi account ɗin ƙasar waje, wato foreign account ɗin, wanda ake ce masa IBAN number ɗin. Shi ne kamar ka ce mu nan NUBAN number idan kana Najeriya. To na ƙasar waje kuma shi ne IBAN number ɗin nan. Idan kana da account number na ƙasar waje, kana buƙatar ka san wato bank BIC number, wato lambobin da ake gane cewa account ɗin na ƙasar waje ne, kuma a wane gari ne, sannan kuma wane banki ne shi na ƙasar wajen. Wannan bank BIC number ɗin shi zai bayyana maka wanne ne daga ciki.